Jama'a, Assalamu alaikum, barka da warhaka, da fatan kunanan lahiya. Halima Djimrao ce daga Daily Trust tare da sauran abokan aiki ta cikin wani sabon shirin Najeriya a yau. Daga yau saura kwanaki 2 kacal Bola Ahmed Tinubu ya yi rantsuwar kama aiki a matsayin sabon shugaban ƙasar Najeriya. Shugaban mai jiran gado zai taho da sabon shirin haɓaka tattalin arziki da bunƙasa hanyoyin samar da abincin da Najeriya za ta iya dogaro da kanta da kuma buɗa ma matasa tare da ba su damar yin rawar gaban hantsi a harkokin ciyar da ƙasa gaba. Ko me gamayyar ƙungiyoyin mutanen Arewa za ta ce game da wannan? A ganinta ta yaya sabon shugaban zai iya cimma wannan sabon buri duba da irin matsalolin da ke gaban gwamnatin shi? Shin akwai wasu abubuwa na takamaimai da ya kamata gwamnati mai zuwa ta sani game da Arewa? Ku biyo mu ku ji amsoshin waɗannan tambayoyi har ma da ƙunshin labaran da ke cikin jaridar Aminiya mai hita yau Juma'a. Kwamrar Jamilu Aliyu Ciranci, kodinetan gamayyar ƙungiyoyin mutanen Arewa reshen Arewa maso yamma, ya bayyana abubuwan da ya kamata sabuwar gwamnati mai zuwa ta sani game da Arewa, kuma ya ba ta shawarwari kan matakai da kuma hanyoyin da ya kamata ta bi don ɗan Najeriya ya ji dama-dama a ƙarƙashin mulkinta. Kwamrar ya fara da jajanta ma 'yan Najeriya halin da suka shiga a shekaru 8 na mulkin Muhammadu Buhari. Sannan ya ce Bola Ahmed Tinubu yana buƙatar addu'a.
Da yake an ce duk mutumin da aka mara hankali wanda aka haifa da hankali, babu shakka da sun kasance cikin tsawon halin tsawon shekara 8 da Muhammadu Buhari yana shugabantar ƙasar nan. Saboda haka yanzu za mu yi mashi addu'a. Ko da ba muna ganin ma bai da ƙwarin ko jajirce dai, muna yi shi addu'a cewa Allah ya shiga gaban wannan nashi. Saboda gaskiyar labari, ballan mulki na mulki, a za ka yi mamaki mutumin da zai zo yanzu hayye ta gwagwarmaya domin ya samu ya anshi Najeriya. Saboda idan ka ɗauki indices na figures ɗin da ke faruwa yanzu, ko unemployment rate, abin da ake projection, unemployment, rashin aikin yi kaɗai zai haura 40% a Najeriya. Unemployment kaɗai, kar ka ɗauki domestic debt da gare mu, kar ka ɗauki foreign credit da gare mu a ƙasa, kar ka ɗauki wannan. Wato ƙalubalen suna da yawa, saboda gwamnati ce ta zo cikin wani irin mawuyacin hali da Najeriya ta tsinci kanta, wanda Najeriya ba ta taɓa samun kanta cikin irin yanayin da take ciki ba. Da farko in ka ɗauki harkar tattalin arziki za ka ga ba kyau. Idan ka zo ka ɗauki tattalin haihuwa maganar harkar tsaro za ka ga ba kyau. Idan ka zo ka ɗauki maganar samun ma matasa aikin yi za ka ga ba kyau. So idan ka zo ka ɗauki hatta maganar IGR, maganar GDP, za ka ga dukka ba kyau. To babban ƙalubalen da ke da kwai shine na ƙasa irin Najeriya, wadda akalla ake ganin tana da kusan ethnic groups kamar guda 60, kwanan kuma tana da yarurruka kala-kala wajen guda 240. To amma ya kasance major yarurrukan nan guda uku, Hausa, Igbo da Yarbawa, ya kasance sun riga sun yi cutting along the line, kowa ya san gidan shi. Sannan major addinan da muke da su, wato Islam da Christianity, a ce an buɗa kowa ya san gidan shi. To wannan ba ƙaramin tashin hankali ne gwamnati mai zuwa. Saboda yanzu babban abin da challenges ɗin da ita gwamnati za ta fuskanta shine na ma haɗa kan ita kanta ƙasai ta yadda ta zauna a matsayin ƙasa ɗaya, al'umma ɗaya. Idan har zai kasance duk 'yan takarar shugaban ƙasa da aka yi zaɓen da aka gama guda uku nan, kowannensu za ka iske cewa wani wuri ya taɓa wata magana wadda take aiza ko tana kama da ƙabilanci ko kuma tana kama da addinanci. Wancan sadda ya ce Emilokan, akwai mutanen da ke kallon cewa wannan Emilokan ɗin da yake nihi yana magana cewa ton ne na Yoruba. Wanda an je Kaduna ya tashi ya magana cewa Hausa Fulani ba za su zaɓi Bayarabe ba, ba za su zaɓi Inyamiri, za su zaɓi nasu. To daɗin daɗi ga baki ɗaya shine wannan audio da ya hita na Peter Obi, wanda shi dama dukkan mutane suna kallon shi cewa mutum ne wanda ya taho da salon kabilanci da addinanci, wanda ya zo raba ƙasa sharply, ya raba ta along the line. Saboda haka dole gwamnati mai zuwa sai ta kalli waɗannan abubuwan, kuma sai ta san hanyoyin da za ta ɗauka ta ga cewa ta magance wannan kabilancin da addinanci da aka riga saka cikin zukatan al'ummar da ke Najeriya.
Yau
Ai babban matsalar ma da ke da kai yanzu, dole ita gwamnatin abin da za ta fara nema shine acceptance, wato alama ma'ana ita 'yan Najeriya duka duk inda suke su yadda kuma su amince da gwamnatin. Su amince da ita ta magana cewa to yadda cewa eh, wannan gwamnatin mu ce, ko muna sa ran gwamnatin za ta yi mu adalci. Sau da zai idan ka ɗauki Inyamiri yana kallon cewa shi wannan gwamnati ba ita bace ya kamata ta zo, kila ga wanda ya kamata ya zo. To amma duka sauƙin da ke da kwai shine idan ka kalli voting pattern ɗin da aka yi gabaki ɗaya, Allah ya taimaki ita ƙasai da mu 'yan ƙasai, in ka ɗauki arewa ba su yi voting ba along A ce irin religious ko kuma ethnic sentiment nasu. Saboda yau zan iya gaya maki cewa a Katsina an samu rumfar da Peter Obi ya ci wannan rumfar. Atiku yana da ƙuri'a biyu, Tinubu na da ƙuri'a biyu. Saboda haka idan ka ɗauki inda a ce Arewa ta ɗinke ta ce za ta yi zaɓe ne bisa ga ƙabilanci, to yana mai tabbatar maki da cewa zai yi wuya shi Ahmed Bola Tinubu yake. Amma mafi yawancin ƙuri'un duka daga Arewa aka same su. To wannan ba ƙaramin jin daɗi ba ne. Ya kasance an samu wani yanki, kuma yankin ba ƙaramin yanki, ɗan yanki a ce ya yi zaɓe based on Najeriyanci kawai. Saboda duk wanda ya kalli zaɓen da aka yi shugaban ƙasa san Arewa ta yi zaɓe ne a matsayin kawai shugabanci kuma a matsayin Najeriya. To wannan ba ƙaramin ci gaba ne. To shi shugaban ƙasai to shine yanzu ya rage tun daga wajen raba mukaman shi ya tabbatar da cewa wannan rabin mukamai da za a yi sun ɗauki wannan national colour ɗin. Ya kasance ko ina kar ya kula da cewa nan sun zaɓe ni, nan ba su zaɓe ni ba, nan 'yan kabila ta ne, nan ba 'yan kabila ta ba ne, nan 'yan addini na ne, nan ba 'yan
Kenan rabon mukamai na daga cikin irin dabarun da za a yi amfani da su.
Sosai ko, sosai, shine ma mataki na farko da shi shugaban ƙasa zai amfani da shi. Shi shugaban ƙasa dole a wannan yanayi da ita ƙasar ta tsinci kanta, to dole sai ya mance da magana cewa ya hito daga wuri kaza, ya hito daga addini kaza. Dole sai ya mance da cewa wani yanki kaza sun zaɓe ni, yanki kaza ba su zaɓe ni ba, kabila kaza sun zaɓe ni, kabila kaza ba su zaɓe ni ba. Sai ya ɗauki mukaman ya raba su, ya jefa su daidai da ko ina ya ɗauka cewa ya zaɓe shi, saboda ya tashi daga shugaban ƙasa na musulmai, ya tashi daga shugaban ƙasa na Yarbawa, ya tashi daga shugaban ƙasa na APC, ya koma shugaban ƙasar Najeriya. Saboda haka dole sai ya sa Najeriya cikin zuciyar shi, ya sa kuma al'ummar Najeriya cikin zuciyar shi. Ya ɗauki mukamai ya jijjefa su kowane yanki, musamman waɗannan ɓangarori da gare mu guda shida, wannan yankuna da gare mu guda shida, da cikin wannan manyan addinai da gare mu guda biyu, ya kasance ko ina ya jefa musu, kuma mukami ba irin mukamin je kana yi ka ba, ko ina ya ɗauki mukamin kirki ya ba su, yanda da ma waɗanda suka zaɓe shi da ma waɗanda ba su zaɓe shi ba, kowa ya kalla dai ya san cewa bakin gwalgwado a matsayin shi na ɗan adam ya kwatanta irin adalcin da zai kwatanta. Wannan zai taimaka mashi matuƙa wajen samun gudanar da gwamnati cikin kwanciyar hankali da lumana. Amma idan ya sa wani son zuciya, ya tunanin ya fifita kabila ta fiye da sauran kabilu, ko fifita addinin shi da sauran addinai, ko kuma ya kalli result ɗin da ya fita na zaɓe cewa yanki kaza sun zaɓe ni, yanki kaza zaɓe ba, to babu abin da zai haddasa ma ƙasai sai dai ya sake haddasa mata wani tension, tashin hankali da rikice-rikice, da kuma ya ƙara raba ƙasai a lango wannan ethno-religious sentiment ɗin da ƙasar take fama cikin shi. Ka je ka ɗauki fertility rate especially a arewa, ka je ka ɗauki GDP a arewa, ka je ka ɗauki IGR ɗin da ake samu a arewa. Yanzu ka ɗauki ka san cewa IGR ɗin da Katsina ta Katsina, IGR ɗin da take generating less than 10% ma na total allocation ɗin da ake bata daga federal government, monthly allocation. So a irin wannan yanayi kawai dan dai shugabanci yana shugabanci sai da mutum ya zo, amma babu ko shakka ƙasai tana cikin mawuyacin hali. Kuma shi shugaban ƙasai sai ya manta da duk abubuwan da muka lissafa, ya hita daga cikin jam'iyyar APC, ya hita daga cikin ƙabilar Yarbawa, ya hita daga cikin addinin da yake cikin shi, ya zagaya lungu-lungu, sako-sako, ya samo ƙwararru waɗanda zai zo, saboda akwai magana da ake cewa a tree cannot make a forest. Hannu ɗaya baya ɗaukar jinka. Saboda haka shi kaɗai bai iyawa. Saboda haka couple da yan challenges ɗin da gare shi, idan ya samu mutane nagartattu, to muna sa ran in Allah yadda za su iya hidda kitse daga rogo.
Kana ganin idan ya yi haka zai iya magance matsalolin da Najeriya ke ciki?
To, magance matsalolin da Najeriya ke ciki wani abu ne wanda ba wanda ya isa alƙawarin cewa wani dai muna fata zai yi bakin iya ƙoƙarin da za yi shi ma. Idan yi haka muna tabbacin cewa zai rage matsalolin da ƙasar ta riga ta tsinci kanta ciki. Saboda yanzu kai tunanin cewa mutum ya zo cikin shekara 4 wannan dukkan matsalolin da ake ciki a ce zai magance su gabaki da in kai haka kuma baka mashi adalci ba. Sai dai ya rage su sosai, ya kasance cewa akalla ana iya kallon wani visible ci gaba wanda za a ce akalla ga ci gaban da aka samu yanzu. To shi ne muke tunanin idan ya bi waɗannan hanyoyin, to muna tunanin in Allah yadda za a iya samun wani ci gaba da al'umma za su kalla cewa akalla daga inda ake da akalla wanda za a samu ya taka leda, to akalla ya rage daga cikin halin da ake ciki.
Comrade Jamilu Aliyu Charanchi kenan, kodinetan gamayyar ƙungiyoyin mutanen Arewa, reshen Arewa maso yamma, a tattaunawar mu da shi.
Najeriya ƙasa ɗaya, uwa ɗaya, uwa ɗaya, uba ɗaya, ƙasa ɗaya. Najeriya uwa ɗaya, uba ɗaya. Mu haɗa kai, mu bar ƙabilanci da bambanci a junanmu. Mu haɗa kai, mu daina faɗa na addini ko na siyasa a Najeriya, ƙasa ɗaya, uwa ɗaya, uba ɗaya.
Shirin Najeriya a yau kuke sauraro daga Daily Trust. Kuna iya sauraron shirin a lokacin da kuke so a shahin Aminiya da dailytrust.com ko ta kahohin sada zumunta a facebook.com/aminiyatrust ko twitter.com/aminiyatrust. Ko Ko ta hanyoyin sauraron shirye-shiryen podcast kamar Apple podcast ko Google podcast ko Buzzsprout ko Spotify ko kuma TuneIn Radio. Ko kuma ta gidajen rediyon Freedom a kan mita 99.5 a zangon FM a Kanon Dabo da Nas FM a kan mita 89.9 a Yola jihar Adamawa da Unity FM a Jos jihar Plateau a kan mita 93.3. Da Badeggi a Minna jihar Neja a kan mita 90.1 da kuma Progress a jihar Gombe a kan mita 97.3.
Hausa da Yarba da Ibo a Najeriya, Najeriya ƙasa ɗaya, uwa ɗaya, uba ɗaya. Mu 'yan Najeriya, ɗan uwa Najeriya, a ko'ina Najeriya, mu zauna lafiya Najeriya, ƙasa ɗaya, uwa ɗaya, uba ɗaya.
Yanzu kuma ga Jamilu Adamu da editan jaridar Aminiya Salihu Makera da ƙunshin labaran da ke cikin jaridar mai hita yau Juma'a.
Masu sauraron mu, barkamu da wannan lokaci. Kamar yadda aka saba a kowane mako, muna tare da editan jaridar Aminiya. Edita, barka da zuwa.
Barka ka dai.
Me jaridar Aminiya ta ƙunsa ta wannan makon?
To, babban labarinmu na wannan mako yana da kanun gata Tinubu zai zama angon Najeriya na 16. Sannan mun taɓo muhimman ɓangarorin da suke buƙatar ɗaukin gaggawa daga gare shi. Akwai jan aikin da ke gaban Tinubu na haɗa kan ƙasa. Yayin da kuma muka leƙa garin Daura don ganin shirye-shiryen da ake don tarbar shugaba mai barin gado Muhammadu Buhari. Sannan akwai dalilin da mutane suka fara hukunta masu ƙwacen waya a Kano. Sannan mun tattauna da wani masani game da abin da ya sa aka kasa shawo matsalar wutar lantarki a Najeriya. Sai kuma wani matashi da ya tsinci naira miliyan 18 ya bai mai shi, shi kuma ya ba shi tukwicin naira 1,000. Akwai sabon salon zuba lefe a firiji da ya kunno kai a Kano. Sai muhimman abubuwa game da katafariyar matatar mai ta Dangote. Akwai kisan gillar da 'yan sa-kai suka yi wa Fulani makiyaya a Oyo. Ƙarin kuɗin kujerar hajji, hukumar hajji ta ƙasa ta lashe amanta.
Duk wayannan suna cikin manyan labarai.
Suna cikin manyan labaranmu na wannan mako.
To a ɓangaren ƙasashen waje fa, mai jarida Aminiya ta ƙunsa a wannan makon?
Ƙasashen waje mun duba zaɓen Turkiyya ne, inda muka ce Erdogan ya kama hanyar nasara bayan da wanda ya zo na uku ya ce a goya masa baya. Sai yarjejeniyar tsagaita wuta ta kwana 7 da ta fara aiki a Sudan, yayin da kuma dubban mutanen Sudan ɗin suke neman mafaka a Chadi. Mutanen Afirka ta Kudu sun kori wani magajin gari daga asibiti saboda cutar kwalara ta ɓarke, ya je duba wasu daga cikin marasa lafiya suka ce ai shi ne sanadi da bai samar da ruwa mai kyau ba. Akwai kuma rasuwar yara 19 a wata gobarar da ta auku a makaranta a ƙasar Guyana. Waɗannan da su suna nan a shafinmu na labaran ƙasashen waje.
To sai a shafin nishaɗi, mai jaridar Aminiya ta ƙunsa?
Shafin nishaɗi mun yi nazari ne game da shin suka zai hana Rahama Sadau rawar gaban hantsi? Mun tattauna akan wannan batu.
Sai ɓangaren al'ajabi.
Filin al'ajabi kuma